A ƙoƙarinsa na ƙara mata ta uku, matashin mai mata biyu ya yi amfani da makami na wuƙa wajen hallaka wani ɗan acaɓa har lahira, a yayin da ya burma masa wuƙa a ciki da nufin sace mashin ɗinsa domin ya sayar da ita ya gabatar da hidindimun bikinsa a ƙoƙarinsa na auren mata ta uku. Sai dai abun bai haifar masa da ɗa mai ido ba, saboda hukuma jami'an tsaro sun cika hannu da shi bayan ya aikata wannan aika-aika, kamar yadda za ku ji cikakken bayani daga bakinsa.
Sunana CSP Ahmad Muhammad Wakil, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Bauchi. Ko za ka iya gaya mun sunanka?
Sunana Muhammad.
Muhammad waye?
Muhammad Ya'u Itas Gadau.
Shekarun ka nawa?
Shekaru na 30.
Ina kake da zama?
Ina zama a Dasfak.
A Dasfak?
Eh.
Kana da iyalai?
Ina da iyalai guda biyu.
Ok, ga kana an kawo ka ofishin rundunar 'yan sanda, ko za ka iya gaya mana laifin mai kai aka kawo ka?
Eh, an kawo ni rundunar 'yan sanda a matsayin laifin sata wanda ya yi kisa.
Me ka sata kuma waye ka kashe?
Eh, na kashe ɗan acaɓa sakamakon satar mashin.
Ya aka yi ka kashe shi, me ka yi amfani da shi ka kashe shi?
Na yi amfani da wuƙa ne.
Wani irin wuƙa?
Wuƙa ne, wuƙar lemo.
Ya aka yi, ka gaya mana ya aka yi lamarin ya faru?
Na same shi a bawul ɗin Daspak dogon yaro. Na tare shi na ce masa zai kai ni bayan airport. Muka yi ciniki da shi a matsayin 600. Bayan mun je ya sauke ni na yane shi, bayan zai juya zai tafi na ɗaga wuƙa na burma masa.
Sai me ya faru da ka burma masa wuƙa?
Eh, daga haka ya yi ihu ya ce wayyo ɓarawo. Bayan wannan an ɗauki mashin, na ɗauki mashin na tafi, sai aka bi bayana. Bayan an bi bayana ban yi nisa da yawa ba sai na yasar da mashin.
Me yasa ka yadda mashin ɗin?
Na yasar da mashin sakamakon an same ni.
Okay.
Sakamakon ya yi ihu an same ni.
Shi ne dalilin da ya sa ka yadda mashin ɗin?
Eh, sai na yasar da mashin ɗin.
Okay.
Da na yasar da mashin shi ne na gudu. Bayan a cikin guduwa na na yada wayana da kuma takalmina da rigana.
To me dalilin da ya sa kai wannan aika-aika?
Ni dai gaskiya garanti na yi wannan abu ne sakamakon aure da zan yi.
Ha, ba kana da mata?
Tun da nake a raye ina da mata guda biyu, zan ƙara ta uku ne.
To baka da kuɗin ƙara auren ne?
Magana gaskiya ba ni da shi yanzu.
To shi auren ya zama maka dole ne?
Eh to, ya zame min tunda ina so, amma bai zama dole ba tunda ina da wasu a hannuna, amma kuma ina so ne sakamakon alƙawari na aure da muka yi.
Da wa kuka yi alƙawari?
Da yarinyar.
A dama kake a nan?
Eh, ni a nan ina sai da kankana da lemo da ayaba.
Mutum nawa ka kashe da kafin wannan?
Ni dai tun a rayuwata ban kashe ko ɗaya ba.
Mutum nawa ka taɓa caka masu wuƙa ka karɓa mashin ɗinsu?
Wallahi ban taɓa yin ko ɗaya ba wallahi in ban da wannan.
To yanzu ka karɓa mashin ina za ka kai dama?
Eh, ni in na karɓi mashin ni kaina ban san ina zan kai ba tunda ban san wane da ya siya ba.
To don me yasa da farko ka je ka karɓa?
Eh?
Don me yasa da farko ka je ka karɓa?
Na karɓi mashin ɗin?
Eh, ka caka mishi wuƙa ka karɓa mashin ɗin.
Eh, ni dai kawai na yi haka ne sakamakon kawai ruɗani shirin shiɗa.
Matasa masu ƙananan shekaru kamar naka, mai irin shawara za ka ba su?
Eh, zan iya ba su shawarwari a sakamakon su yi wa kansu faɗa sannan kuma su kiyaye su nemi gumansu saboda gudun wannan matsala. Kar su yarda ruɗanin shiɗani ko kuma biye ra'ayin zuciya.